Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Su kawai ba ta wayarsa.
Na rantse da Allah in kika sake ni zan kashe, in ba sai ne ajali in ba wallahi yarinyar nan ba ta ba aure ta ba gidan nan ba, idan ba kika lalata min auren nan sai na ci, in ba na lalata ki sai na tarwatsa rayuwar ki kika lalata min aure na shagya munafuka da niya da Allah kawai.
Haida, ka ba wayan nan.
Wallahi ba zan bata ba har abada.
Umma ki bi shi kika kawo wayata. Yau na ga abin da ya ishe ni wannan namu. A wannan ma magana kana ji?
Ma, wai zai kashe ni.
Shi ya isa? Ya isa ma? Su tala tsurin banza.
Ya ji
Don wannan ban san me suka baki ba.
Haba Alhaji, wannan wace irin matsala ce? Ka tashi hankalinka, ka tashi hankalinmu gaba ɗaya. Ni fa bana son kana shiga irin wannan damuwar wallahi. A gaskiya fi sabilillah kai baka samu kwanciyar hankali ba, mu ba mu samu ba akan abin da bai kai ya kawo ba a cikin gidan nan, abin da bai fi karfinka ba.
Kana zaune a cikin gidan nan, duk abin da ya dace za ka iya yin kayanka. Amma yanzu hakan da kake yi zai hana auren nan ne? Kuma ba zai hana cewa mutane ka zo ka shiga bakin duniya ba. Kuma ni na tabbata cewa a idon duniya sai an zo ana zagin ka, ni kuma abin da ba zan taɓa lamunta ba kenan, domin ba zan zauna ina ganin cewa ana muzanta ka ko kuma ana aibata ka ba.
Amina.
Na'am.
Kin ji kalar voices ɗin da ake ta tura mun? Muryoyin mata kala-kala?
Kuma kina nufin dukansu 'yan matansa ne?
Eh mana, amma na baya.
To kunna min in ji.
Ai ni saboda tsaban takaici ma kashe wayan na yi. Saboda idan na ci gaba da sauraron abubuwan nan, tunanina da zuciyata ba za su taɓa bari in auri Haidar ba. Zan iya fasa auren nan kuma in bar gidan nan.
Kul, kar ki ƙara faɗan wannan maganan, kar ki sake faɗan irin wannan maganan idan har kina son mutuncin mahaifinki ya ɗore.
Mabaruka.
Na'am mama.
Amina, tashi ki ba mu guri, za mu yi magana. Mabaruka, ina son ki gaya min a ina abbanki ya samu kuɗin da har ya siyi wannan gidan.
Ni ma ban sani ba, kawai dai ya aike ni wajen wani mutum ne na karɓi kuɗi na kai wa Alhaji Adnan.
Ƙarya kike yi, maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Wallahi Mabaruka, idan baki mai da hankali ba ko sai na yi maganin ki a cikin gidan nan wallahi. Ki faɗa min inda abbanki ya samu wannan maƙudan kuɗin. A iya sani na, ai ba shi da arzikin da zai mallaki wannan gidan.
Haba mama, ni yanzu ina zan san inda Abba ya samo kuɗin shi fi sabilillahi?
To ki faɗa min a wani gidan kika je har aka karɓo wannan kuɗin.
Wai mama, su fa kuɗi sirri ne. Wataƙila kuɗin haya ne yake warewa yake tarawa, ko kuma bashi ya karɓa.
Ke da Allah kika sani waye zai bashi wannan bashin maƙudan kuɗaɗen? Wallahi duk munafuncin da kuke kullawa da ke da shi wallahi zan gano ku. Wallahi duk munafuncin da kuke kullawa da ke da shi wallahi zan gano ku.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, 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 kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Amin alaikum salam. Ah, Awalu.
Ranka ya daɗe.
Na'am, barka da zuwa.
Ya gajiya?
Ba gajiya. Bismillah.
Amma ba bismillah ba.
Na'am.
Me yake faruwa na ga fuskar ka ba annuri? Ranka kamar a ɓace. Alhaji, wane ne ya ɓata maka rai? Wane ne ya taɓa ka a garin nan da in wanda duk ya taɓa ka kasan sai ya ji mu, ba za mu bar shi ba, dole shi ma mu ɓata masa rai.
Raina ne a ɓace, amma kar ka damu. Magana ce ta cikin gida.
Ya kan na damu? Ai dole ka san mu ji wane ne ya taɓa mana kai. Magana ta cikin gida? To, tunda ka ce magana ta cikin gida ne, shi ma wani abu ne da ya shafe mu. Me ya faru? Sai ka faɗa mana mu ji menene, in wanda za a daidaita ne a'a, in kuma a cikin gidan ne dole ka san ya shafe mu. Mu ji ya za a yi mu daidaita lamarin.
Yaya. Yaya. Sannu da zuwa. Yanzu ko nake zancen ka. Na ce yau Juma'a shiru, na san da wuri kake zuwa, kuma na ce har yanzu baka leƙo ba.
Haka ne, kin san ai dole na zo. Kin san mun riga mun saba tafiya masallaci tare da Alhaji. Idan ba mu je tare ba sai ringa jin ba daɗi ko kuma ringa tunanin babu lafiya. Amma sai dai na zo ni ma ban ji daɗin zuwan nawa ba. Na zo na tarar da Alhaji ransa a ɓace. Wane ne ya ɓata masa rai, me yake faruwa ne?
Kaga, ka kwantar da hankalinka Awal akan wannan maganar. Ka bar ta kawai.
A'a, kai ma ka san tabbas ba yadda za a yi hankali na ya kwanta idan na ga ranka a ɓace. Ko wane ne ka gaya mun wane ne domin shi ma mai rawar cikar shekara a kansa.
A ce ranka wani ya ɓata maka rai, ai kai ma ka san ba za mu bar shi ba.
Yaya, shi da su Alhaji Tanimu ne, baban Mabaruka.
Au, au, au. Ito, abin tabbas na gida ne. To amma magana ta gaskiya, ko da maganar ta shafi gida ko kuma ɗan gida ne ya ɓata masa rai, ba abin da za a bari ba. A ce kullum a samu wani na jikinka ko kuma wani ɗan iska ya ringa ɓata maka rai, haba, ai kowane ne shi, ƴaƴan ri da ƴaƴan rakani bakin bata a zo su ringa ɓata masa rai, ai ke ma kin san ba za mu bari ba.
To amma yaya, kai da baka san abubuwan da ke tafiya ba sai yanzu da ka zo, kuma amma har kake faɗan irin waɗannan maganganun?
Eh, kya faɗi haka mana. Wannan mutum mai daraja, a sami ƴaƴan ri da su ɓata masa rai, kuma yanzu kike magana cewa wai sai na zo na tarar da magana abu. Ai kin san ba ƙaramin magana ba ce. Domin duk abin da aka yi har ɓacin rai ya fito a fuskar Alhaji, kin san ba ƙarami ba ne. Ba za mu bari ba. Kowane ne shi.
Kin ga Hajiya, ba ma buɗewa yau sai ƙarfe 5 saboda yau Juma'a.
Kar ka damu. Ba dama ba sai ba abinci na zo ci ba. Na zo ne zan ga wasu mutane na minti 5. Ka gane? In na fito koma mai sai mu.
Ok, to ba matsala.
Okay.
Wallahi tallahi Umma, ni ba zan yadda a cikin gidan nan ba. Ni sai ya bani wayata wallahi.
To in ban da abinki Na'ima, me ya kai ki bashi wayarki? Bayan kin san me kika yi a cikin wayar.
To ai Umma, tsautsayi ne. Ni da na san da haka ai ba zan bashi wayar ba.
To ga tsautsayin abin da ya ja miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, Umma, da Allah dan bani aron wayarki. Umma, bani aron wayarki, zan kira Bili ne in gaya mata ko an kira ni da ko an kira ta da layi na. Kar ta ɗauka, kuma ko an mata message ta WhatsApp ɗina ma kar ta kula.
A gaishe ki.
San ina ta ije wayar ta ba. Na shiga uku. Ba ta ɗaukan wayar.
Zauna! Zauna! Bili, matuƙar kina so na rabu da ke a wannan ranar ko, to ki tabbatar da duk tambayar da na miki kin bani amsar ta. Goje, ɗauko min kujera. Samo min kujera a gurin nan. Ɗauko kujera mu zauna.
Haidar, wai barazana kake neman yi min ko menene?
Ki ɗauka haka ne, Bili. Idan wannan barazana ce, ni kuma abin da kika yi min me za a kira shi kenan? Me za a kira shi kenan?
Wallahi Haidar, duk abin da na yi maka, saboda ina son ka ne na yi maka, saboda ina son mu dawo da rayuwar mu irin
Ke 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 dallar ki mun. Sha sha sha, haka za mu dawo da rayuwar ta irin ta da? Kin manta abin da kika yi ne? Kin manta me ya raba ni da ke? Kin manta abin da kika aikata maka rabu? Da wannan ƙazantar rayuwar ta kike tunanin zan dawo daidaita mu daidaita mu yi me? Aure fa ake magana, ba shashanci ba. Ko so kike sai na tona miki asiri kowa ya ji abin da kika aikata? Tunda na rufa miki asiri, ki ban maganar iyana. Yanzu ki gaya min dalilin da yasa kika tashi kika je gidan wacce zan aura kika gaya mata ƙarairayi na banza da na wofi. Me yasa? Me dalili?
Wallahi na yi haka ne kawai saboda ina son ka.
Ƙarya kike bi. Ƙarya kike yi. Na rantse miki da Allah, da kina so na ba za ki taɓa tozarta na idan duniya ba. Sannan Bili, da kina so na da ba za ki ci amana ta a lokacin da nake soyayya da ke ba. Duk ba za ki ba. A lokacin kin zaɓi dukiya, kin zaɓi kuɗi, ko? Yanzu shine yake tunanin za ki sauya magana ki ce kina so na saboda ni mahaukaci ne sai na dana so ki. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Ki gaya min tsakaninki da Allah. Tsakaninki da Allah, tun da kike tsakanina da ke, tun da muke, ko hannunki na taɓa taɓawa? Wani abu ya taɓa shiga tsakanina da ke na cin mutunci, na tozarci tsakanina da ke a matsayinki na ƴa mace?
A'a.
To me yasa zaki je ki min sharri a can gida?
Saboda ina son ka.
Kike ƙara magana kina so na sai na sumar da ke, na rantse miki da Allah. Haka ake soyayya? Wannan ce soyayya? Haka ake soyayya?
Haidar, mari na fa kai.
Dan mare ki idan ba yanzu nan zan tattaka ki ba ma a nan gurin Allah ya tsine. Yanzu nan zan tattaka ki. Ke baki san abin da kika yi ba? Baki san cewa yau ce ranar ɗaurin aure na ba za ki magana wani marin ki ne? Na kakkarya miki haƙwara, na rantse miki da Allah.
Haidar, dan girman Allah ka taimaka min, wallahi ina son ka.
Na rantse da Allah ta gode wa Allah da Allah ya ta a wace. Da a ce wani ne mana wannan abin ba mace ce ba, da yana ɗaga ta ka buga ta da ƙasa, na rantse da Allah da Annabi.
Ka dalla malam dakata, ba da kai ake yi ba.
Ni ke cewa dalla malam dakata? Na rantse da in ban
Lalita, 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 banni da ita. Wannan rigimar baki ce. Da ta hannu ce da tuni nema da tuni nema magana. Banni da ita. Haka ake soyayya ko? Ke wannan ita ce kalar taki soyayyar ko? Wannan ita ce kalar taki soyayyar ko?
Oh, na tuna ba za ta ɗauki sabon lamba ba domin yanzu duk lamban da ya shiga waya ta tunani take ko yayi Haidar ne ya kira ta.
To ki mata saƙo mana, yi mata text ki tura mata.
Yawa, umma kanki na ja. Bari mata message. Yawa, na tura mata, na san yanzu idan ta gani za ta kira ni.
Ok, shikenan.
Me aka turo miki? Ke Bili, me aka turo miki?
Ba komai.
Kuma menene da ke? Amma ina so ki sani na rantse da Allah ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ni ina ta tunani akan me ya kamata ne miki ne a matsayin ɗaukar fansa. Amma ki sa a zuciyarki wallahi ba zan taɓa ƙyale ki ba. Allah sai ne miki fata-fata yadda kika yi. Za ku in baki san halina ba ko in kin manta halina yanzu za ki tuna. Guwa wuya sha sha sha.
Dan Allah dan Annabi yaya, kai wa Allah kai wa girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yaya. Ka daina hasasala wuta a cikin wannan al'amarin. Dan Allah dan Annabi, manzan Allah ma baya son ana hura wuta akan al'amari. Haba.
Maryam, sai yanzu na tabbatar baki da hankali. Ashe har yanzu ke gishu ce? Mijinki mai rufa miki asiri ko da yaushe? Abokin zaman rayuwarki? Uban 'ya'yanki? Ya shiga cikin irin wannan matsala amma ki ja bakinki ki shiru? Ƙarshe ma wai ganin laifinsa kike saboda ba kya son gaskiya? Duk matar arziki akan farin ciki da mutuncin mijinta sai iyayen da ƙarfinta ya ƙare, amma ba irin abin da kike yi ba Maryam.
Haba yaya. Waɗannan mutanen da kake faɗa fa ba fa wasu mutane ba ne ba, 'yan uwansa ne, jininsa ne fa. Yanzu yaya kawai sai in goyi bayansa daga baya su haɗa kai su je su shirya ni su dawo suna zagi na.
Kin bir in ji tusa. To me naki a ciki? Ina ruwanki da 'yan uwansa ne? Ai ya fi ki sanin 'yan uwansa ne. Shi da yake 'yan uwansa ya ƙi su, ya ƙi goyon bayan su, ya ɓata da su, sai ke kalan dangi? Ai sai ki goyi bayan mijinki. Kin ga ba Adanan ba. Ko ni ne wa 'yan uwana irin wannan halaccin suka dawo suka yi min irin wannan rashin mutuncin, suka yi min rashin halacci, kuma musamman akan bare, sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Duk inda zan samu makaman ƙare dangi na rashin mutunci na yaƙa su, sai na nemo na yaƙe su. Maryama, in za ki karatun tanitsu ki karatun tanitsu. Har yanzu kina buƙatar a zaunar da ke a cusa miki karatu da ladabin zaman duniya. Kamar kin girma amma har yanzu baki girma ba? A'a.
Umma, gaba ɗaya wallahi tallahi na tsani auren nan. Na tsani Mabaruka cikin zuciyata, ji nake kamar in shaƙe ta ta mutu. Umma, wallahi hatta shi yayi Haidar ɗin. Na tsane shi.
A'a, kar ki ce haka. Dan uwanki ne. Don kowa zai watse bar ku tare. Kin ga, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki, zai dawo da kansa ya baki waya. Kuma ya zo ya ce miki ma an fasa auren.
Umma.
Umma, babu wannan alamun a tare da yayi Haidar. Kina ganin yadda mutumin nan ya zauce baya cikin hayyacinsa, shine har ake a'a, babu wannan alamun.
Na'ima kenan. Ba na bashi shayi ɗazu ya sha ba? Kin ga, zuba ido ki sha kallo. Kwantar da hankalinki, baki da matsala. Dan ba da ya sha shayin da na bashi ba. Dan malamin da ya bani ya ce wannan maganin sha yanzu ne maganin yanzu.
Umma. Kina nufin shayin da aka ba wa yaya Haidar magani ne a ciki?
Kwarai da gaske.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Umma.
Menene?
Umma, yaya Haidar bai sha wannan shayin ba.
Ya zaki ce min bai sha ba? A gabana fa ya ɗauki shayin ya sha.
Wallahi tallahi bai sha ba.
Kawo madarar dai ko?
To, bari in je in kawo.
Yaya. Ya na ga shayin ka yafi nawa yawa.
A to, daman darajar mu ɗaya da ke. Mace sai cin tsiya ba ke, sai cin tsiya kina
Gaskiya ka ƙara mu.
Ƙara miki. Kai, kan ƙara miki to. Je ki, sai ki je ki ta sha. Ta zulama.
Sun yi daidai?
Can ki matse miki. Ai ba zan sha ba sai da madara, in za ki sha haka ki sha. Zulama ki ta yawa wannan yarinya, cin tsiya. Kin ƙi zama a gidan miji, kin zo kin damu mutane a nan. Da kin zauna a gidan mijinki za a yi miki.
Ni kullum yayi sai ka mun gorin auren nan, na kusa in fito da wani mijin.
Ki koma gidan wancan.
A'a, ba zan koma wannan tsohon wurin sabo za ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yarinyar nan kin jawo min. Yanzu kina nufin ba Haidar ne ya sha shayi ba, ke ce kika karɓi shayin kika sha?
Wallahi tallahi Umma. Ki haƙuri dan Allah, wallahi ban san Anti Binta ta kawo magani gidan nan ba. Da na san ta kawo, ba zan ma kusanci komai ma na yaya Haidar ba.
Shikenan, kin wargaza min al'amari. Kin ɓata min shiri. Duk abin da ya faru wallahi akan ki zan ɗora wannan. Maza kira min shi a waya.
To Umma, Umma, ki haƙuri.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Umma, wayar tasu a kashe take, ba ta shiga.
Rufe min baki. Ai duk abin da aka wallahi ke ce kika jawo. An zuba maki abu daidai ke saboda tsabagen haɗamarki da rashin dangana kika ɗauki abin da na ɗauka na bashi kika ɗauka kika sha. Kin bata min shiri na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Umma ban sani ba. Wallahi wallahi ki yadda da ni. Na shiga uku yanzu Umma, asirin ne ya kama.
Sai rufe min baki. Ai aikin gama ya riga ya gama. Kin yi abin da kike so. Ni yanzu ba miki abu in ban da rashin dangana da haɗama da baba kere irin naki, in zuba miki abu naki ki ce ya miki kaɗan ki ɗauki naki ki sa, ga nan kin hargitsa min shiri na, ai kin cuce ni.
Yanzu Umma, Umma, yanzu asirin ne ya kama? Shikenan na shiga uku. Son ta zan koma yi koki. Shikenan na shiga uku, Umma ki karya. Umma, yin girman Allah ku karya ka in je ina son ta. Na shiga uku.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin. Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Alhaji, sai yanzu na tabbatar da kana da haƙuri. Yanzu duk irin abin da kai wa Tanimu, irin ɗawainiyarsa da kai a rayuwa, sakai da zai maka kenan.
To, ya za a yi Awal? Haka ɗan adam yake.
Gaskiya ne. Amma magana ta gaskiya, duk da yana ɗan uwanka, idan ka ƙyale shi haka, baka ɗauki mataki a kansa ba, to ba za ka taɓa huce haushi ba. Sannan ni ɗin nan ba zan taɓa samun salama a rayuwata ba, saboda ka bar shi ya sha, ya ci banza kenan.
Ni ne fa Awal, ko ka manta ne?
Gaskiya kuma. Sannan kaga wannan abin da waɗannan mutane suka wannan ɗan namu ƙwaya ɗaya kaware shalele, to tabbas ba zan bar shi ya tafi haka ba. Sai na tabbatar musu da cewa shayi ruwa ne, sinadari kawai aka sa masa ya canza kala.
Kaka damu, ai ni ban cika magana ba ne akan irin wannan abubuwan, amma dai ba dai magana aure ba ne? To a ɗaura auren mu gani.
Hello? Kamar ya ba ku same shi ba? Kai, duk fa inda yake ina so a yau ɗin nan ku je ku nemo duk inda yake ku aika shi lahira. Saboda in fa yana raye wallahi ba zan taɓa auren Mabaruka ba. Kawai a nemo shi, so nake angwancinsa yau a kiyama. Idan ko ƙara kira na kuka mun wata magana ba ku gan shi ba, wallahi tallahi dukkanku na lahira sai ya fi kwanciyar hankali. Ba na son banzan magana, na gaya muku. Kawai ku nemo shi, ku mun abin da nake so.
Daman dole sai kin san me nake yi da zan har zan samu kuɗi in biya gida, sai na gaya miki.
To ai dole ya kamata in san yadda aka yi har ka samu kuɗin da ka siyi wannan gidan.
Allah sarki.
To ai ni a iya sani na malam, na san baka da ko sisi. Kaga ko dole in tambaye ka ina ka samu kuɗin da har ka siyi gidan nan.
Allah sarki. Kuma ba kya iya tunanin Allah zai iya yin bature a kwana ɗaya. Kin fi so in ta zama a ɓeran masallaci a ce komai ke kike yi ko? Ba ki so ba, ke burin ki bai so ba. To alhamdulillahi na biya gida kuma aure ba gudu ba ja da baya.
Ai ko malam, in Allah ya yarda wannan aure ba za a taɓa ɗaura shi da Haidar ba.
Ba zan ce sai kin mutu za a ɗora ba, amma da ranki za a ɗora. Ban ga ɗan adam da ya isa ya dakatar da wannan ɗaurin auren ba.
Ko mutuwa na yi, ka a kai gawata sai an ɗora auren kafin a kai gawata.
To shikenan, mu zuba mu gani.
Mu zuba. Kuma ki gaya Hassana na shirya mata ilu mai fuskar da zan bata wallahi.
Yanzu Haidar, in faɗa maka damuwan gidanmu akan cewa za a rushe gidanmu kuma ka tafi ka bar ni a tsaye a gurin? Ina ta kiran wayanka ka ƙi ɗaukar min waya?
To yanzu Mabaruka, za ki tsaya ne miki bayani ne ko ba za ki tsaya ba?
Ka fara bani amsar tambayata. Me yasa ina ta kiran ka a waya baka ɗauki kirana ba?
Mabaruka, ba haka kawai na tafi da barki ba. Kira na aka yi a waya aka sanar da ni cewa 'yan sanda sun zo za su tafi da mahaifina. Idan da ba don na je gurin ba, da yanzu sun tafi da shi. Kuma da kike ta kiran wayata baki samu ba, wayata tana silent ne. Sannan kuma daga baya da na ga kiran ki, ai ni ma na kira ki wayarki kuma a kashe.
To ya zan yi, Haidar, idan ban kashe wayata ba? Barazana fa ake taimun da wasu muryoyi kala-kala.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Kuda jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba.
Ba komai. Duka wannan sharrin yarinyar nan ne. Amma ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan kawo ƙarshen wannan abun gaba ɗayansa. Bara na kunna miki wani abu ki ci.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yaban kwana. So na da faɗi, yana da daɗi, yana da girma, yakan saka makaudi wani bai da.
Hajiya Baraka ce. Na shiga uku. Kada wani abu ne kuma ya faru. Ko dai maganin nan ne aka samu matsala bai ba. Gashi na cinye kuɗi. Bari dai in kira ta dai. Yawwa. Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum assalamu. Binta, kina ina?
Me ya faru kuma, anti?
Dan Allah, dan Annabi ki taimake ni. Harkan nan ta lalace.
Lafiya yanzu kuma?
Ai in gaya miki, wallahi wannan magani da na zuba a cikin shayi Na'ima ce ta sha. Ba Haidar ne isha ba.
Garin yaya?
Yanzu gaba ɗaya duk ta girgice wallahi tallahi, dan Allah ki taimake ni.
Har kika bari ta sha magani.
Ki taimake ni Binta, dan Allah maza ki koma wurin malamin nan ki ce ya bani makaran maganin nan.
Allah dai ya sa akwai makaransa. Dan kin san irin wa'annan asirin, anti, ba fiye samun makaransa ba.
A Binta, dan Allah ki daina faɗan wannan magana, daina faɗan wannan magana. In Allah ya yarda ma insha Allahu za a samu. Dan Allah ki taimake ni, ki cece ni dan Allah.
Kin ga tsaya, jira jira jira. Gani nan zuwa gidan naki. Eh, ki kwantar da hankalinki, ba wata matsala, gani nan.
Wallahi ki taimaka ki je ki karɓo min makaran maganin nan.
Babu komai, eh.
To. Na shiga uku.
Oh. Yau na ji lukutar masifa. Garin ya Hajiya Baraka ta bar ni mata sha maganin nan tsakani fa da Allah ba. Eh? Oh ne Binta, na shiga uku. Bar dai in je gidan dai. Bar dai in je.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, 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 kwana ɗaya.
Kin ji? Saboda haka abin da nake so da ke Mabaruka, daga wannan lokacin yana da kyau irin waɗannan maganganun gaba ɗaya su daina taya miki da hankali. Duk gaba ɗaya makirci ne waɗanda kawai ake kullawa ba domin komai ba don a kawo ƙarshen wannan soyayyar tamu. Burinsu kawai shine su ga dai yau ba a ɗaura wannan auren ba.
Shikenan, insha Allah ba zan ƙara damuwa da komai ba.
Allah ya sa. Saboda a baya ma kin faɗa haka da yawa Mabaruka. Ɗan abu kaɗan in ya taso sai ki ƙara fita hayyacin. Wai, na ce yaya magana gidan naku yanzu, ya haƙura ya baku?
Ai wallahi Haidar, baka san waye Alhaji Adnan ba. Ko za mu yi yawo tsirara saboda son zuciyarsa, ba zai taɓa barin mu hankalin mu ya kwanta a wannan gidan ba.
To ya aka yi amma kuka ci gaba da zama a cikin gidan?
Matar shi ce Anti Maryam ta shirya mana wata dabara, ta ba mu kuɗi muka zo muka biya a matsayin mun siya.
Allah sarki, mata kirki kenan. Dama haka Ubangiji yake halitta.
Wani zubin in ya halarci mutum mai mara mutunci sai kiga kuma ya haɗa shi da matar arziki. Amma dai gaskiya Alhaji Adnan bai kyauta ba kuma baya kyautatawa. Wallahi a zuciyata ji ne idan ma ba zai bar ku ku zauna ba a wannan lokacin. Wallahi ko mu haƙura da gidan da na gina mana za mu zauna ne, su su koma can gidan su tare mu zauna. Mu kuma mu nemi duk inda ya kamata mu zauna in dai an ɗaura auren babu matsala.
Ai ba komai. Komai ya wuce insha Allah. Ka je kawai ka ci gaba da shirye-shiryenka.
Shikenan. Zan tafi. Amma zan tafi ne kawai bayan na gama murmushi akan wannan kyakkyawa. Yi murmushi mu ga.
Wallahi ƙarya kike yi. Mabaruka, baki isa ki mallaki yayana ba. Yayana ya fi ƙarfinki. Haka zan ƙona ki kamar yadda nake ƙona wannan hoton naki. Haka za ki babbake kamar yadda ake babbakan kai a mayanka. Wallahi tallahi za ki gamu da kaidina. Za ki gamu da ukuba da masifu a cikin gidan nan. Wallahi ba ki isa ba.
Kin sauya ni, kin sauya na kwana ɗaya, zo sai ta ni, zo sai ta na kwana ɗaya. Kar ki guje min, kar ki guje min rana ɗaya, zo duba ni, zo duba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallahu.
Malam, batun takardar gwajin genotype ɗin nan ce ba ku kawo ba, kuma kun dai san sai da ita ake ɗaura.
Eh, an tanada, an tanada, afuwan. Amma bari in je gida in na tambaye su sai a kawo muku insha Allah. Amma ni na san an yi insha Allah.
To shikenan, da Allah ya yi sauri a kawo da wuri.
To na gode.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, oh, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Ke? Daman ke ba ku je kun yi gwajin genotype ɗin nan ba dama?
Abba, ba mu yi ba.
Me kuke yi? Yanzu liman ya kira ni ya ce ana so a kawo. To maza ki kira Haidar ɗin ku je ku yi.
A'a, baba, dama ba a yi gwajin genotype ɗin ba. To, lalle akwai saura.
Ke, kira shi ku je ku yi.
To Abba. Hello Haidar? Ka dawo yanzu za mu je gwajin genotype. To shi kenan, sai na ganka.
Muna nan muna haya gaga, mun manta da wannan zancen. Lallai ƙarshen alawa ƙasa. To fa, abin nema ya samu. Insha Allahu Anwar ne mijinki.
To ke dama kina da wannan shawarar tuntuni shine biki gaya min ba?
Ai ni ban taɓa tsammanin cewa haka ranka zai ɓaci ba. Gaba ɗaya abin ya dagwalgwala mana. Abin da nake so da kai, abin da na faɗa maka kawai shi za a je a yi.
Yanzu nan ma kuwa.
Alo?
Ashe dama ɗanku bai yi gwajin genotype ba? Ba mu san lafiyarsa ba? A haka kuke so mu ɗauki ‘yarmu mu bashi?
Ni wallahi kuna bani mamaki. Ai ni na ina da tabbaci kuma na sani ɗana ƙalau ike. Sai dai can ɓangaren ku wurin ƴarku ne za ku samu matsala ba, amma ba wurin ɗana ba. Dan ni ɗana lafiyayye ne ko babu abin da ya same shi. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma wannan dalilin sai ya kawo Dalilin da yasa ba za a ɗaura auren ba. Wajibi.
Wannan shine ƙarshen wannan auren insha Allah.
Amin ya Allah.
Insha Allah sai an samu matsala akan wannan gwajin.
Allah ya sa wannan hanya ita za ta raba Mabaruka da wa'ancan mutane.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Salamu alaikum.
Wannan karkaka da ni. Ubangiji ya rabbal alamin, Allah ya maka albarka.
Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jika na ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da nan.
Albishirinka da fura tana nan na dama maka, kuma na yanka zabuwa katuwa.
Magana ta Ina zuwa.
Yawwa.
Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ayi na ma ƙara so ƙauyen mu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna.
Menene?
Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki. Kuma ba data a wayata, ta kare tun a mota.
Yo albishirinka. In dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Au, wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
Ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salama na bibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan sai aka ce mun kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Ami Soft ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisoft.
Ko aka shiga ka sauƙi.
Amisoft application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa, mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk. Hooray!
Mi selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana.
Kina so ki ce Doro Soft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Jarrabi yau na fada tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yaban.
Hello Abdul. Ga Yasir nan, Haidar ya aiko shi, idan ya zo ka riƙe shi, kai ka sake ka sake shi. Kai ka sake ka sake shi har sai mun zo.
To ku kuna ina?
A'a, ina ruwanka da inda muke? Tunda ka ji mun ce ka riƙe shi, ai kawai ka riƙe shi, za mu zo insha Allah. Kwantar da hankalinka, kawai in ya zo abin da muke so ka riƙe mana shi.
Ok, ba damuwa, dan Allah ku dawo da wuri.
Ba matsala insha Allah, ga mu nan.
Na gane taushi da ɗanɗanon soyayya. Ya zan na gane sauƙi da daɗin soyayya. Kullum jiki gayan yake, rayuwa faɗin take, so tunatini yake mun a zuciya.
Rabo, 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 zo kula da ni, ki damu da ni.
Mam, lafiya? Tun ɗazu ina jin kamar mutum a kaina, kin daɗe a tsaye, lafiya?
Na'ima, ba komai. Dama madara ce na dafa miki, saboda na san kina son madara. Gashi, karɓa ki sha.
Mamma, kwata-kwata yau ba na son sa komai a bakina. Ba na jin yunwa, ban san in ji ɗanɗanon komai kawai akan maharshe. Kawai burina, ummanmu, a fasa wannan auren.
Na'ima, ki sassauta al'amari. Kin gani ɗin nan da kika gani? Ni na haifi Haidar. Ba na so, ba na ƙaunar wannan auren.
Mam, ba ki kai na ba. Ba ki kai cikin yanayin da ni nake ciki a yanzu ba, umma, ba ki kai ni ba. Umma, ji nake kamar zan mutu. Zuciyata tana zafi, zuciyata banda bala'i da masifa ba abin da take rura min. Ba zan taɓa in samu salama ba, umma, idan ba auren nan aka fasa ba. Umma, ku taimaka min a fasa wannan auren. Domin ba zan taɓa samun salama ba idan ba wannan auren aka fasa ba.
Wani ko Na'ima, kin san kuwa yayanki har yanzu ba su je sun yi gwajin jini da genotype ba?
Gwajin genotype?
Eh.
Oh. Yes, da gaske ne. Ba su yi gwaji ba. Lallai kuwa ba su yi gwaji ba. Amma a garin yaya na manta da wannan. Tabbas na gano bakin zaren. Da wannan zan yi amfani wajen daƙile wannan auren. Umma, wallahi tallahi sai an fasa auren nan. Ko dukkanmu za mu mutu a gidan nan. Umma, ba ni wayarki zan yi kira. Bili zan kira.
Number you're trying to call is currently switched off.
Bari mata test.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni son ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciyata, kin ji yar baba. Kar a raba mu, kar a raba ma a kwana ɗaya. Kar a jikan mu, kar a jikan ma a rana ɗaya. Kar ki bari ma, kar ki bari ko da sati ɗaya. Tunda ina nan, babu ke ba ta kai.
Wala mun yi winin fa, wane ne?
Delicious.
Na haidar ɗin kawai.
Wannan wani irin abu ne kawai? Ka zo ba wani sallama, ba komai, ba magana, kawai ka zo ka samu wuri ka zauna kawai.
Magana kun aike ni ne ko kun kawo ni ne?
Ya ce idan ka zo ka zauna ka jira shi.
Wannan fa ba shi da kunya ba.
Rashin kunya za ka mana?
To ne duka na za ku yi?
Kai, ya kamata fa ka san da suwa kake magana. Mu fa abokan yayanka ne.
To kuma ku ne yayyan nawa ko sunan ka shi? Shi ne kai?
Amma dai ka san cewa abokan yayyanka tamkar yayyanka
A ni ƙarya, ni ƙarya ne, ba wani wana, shi kaɗai ne yayana.
Manta da shi.
Shi ma zauna kawai.
Za mu yi maganin shi.
Wani yaron bai da kunya wallahi.
Na gan shi.
Ina ma Goje na nan da zai maganin shi wallahi.
Domin muna da abin yin wani abin da ya kira ne ya faɗa mana, sai kuma wani kira na waya kuma wani ce mun nan.
To ka sani dai sako makoko kuma shi ya ce a gaya ma idan ka zo kar ka sake ka fita, in kuma ka isa za ka tsallake doka ne sai ka tsallaka. Ka
Bara in kira shi sai ya ƙara faɗa mu.
Ka kira shi.
Gaskiya Alhaji, ka faɗa ma Alhaji irin wannan aiki ne da haɗari. Irin wannan aiki ba a turo shi haka nan gaskiya, saboda haɗarin sa yayi yawa wallahi. Wallahi.
Riƙe wannan muga. Idan kana buƙatar ƙari za a yi ma. Mu dai abin da muke so tabbas ka tabbata abin da aka ce ka yi, ka yi shi daidai ba a samu matsala ba.
Ka riga ka sani babu komai in dai da kuɗi insha Allah ko me mu za mu yi Allah ya yarda wannan abu mai sauƙi ne. To yanzu shi wannan ɗin da ka ajiye min nawa ne?
Naira miliyan 3 ne. A haka ma in kana buƙatar ƙari za a ƙara ma.
Gaskiya wa'annan ma sun isa. In dan haka ne ba za a samu matsalar komai ba.
Ka tabbata abin da aka saka ka yi shi daidai ba a samu matsala ba.
Babu wani matsala. Ai in dai da kuɗi ba wani abin da yake zuwa da wahala wallahi. Za a yi.
Hajiya. Wallahi wallahi mutumin nan gaya miki. Ya aka yi?
Kin ga bakar wahalar da na sha?
To.
In gaya miki na dinga magiya, na dinga magiya, na dinga mutumin nan in gaya miki da ƙyar ya ɗau makarin nan ya bani. Ke bar da caye babu fa. Ba zai bayar ba, sam ba zai bayar ba. Da ƙyar na lallaba shi.
An shiga. Shi isa na ga kin daɗe.
Yo, yi mana, ai dole in daɗe. In gaya miki sai kuɗin mutane ya ɗauka 100,000 na ƙara masa.
Eh, eh.
Don in samu a samu a warware.
Haka ne.
Don haka yanzu shiga zaki ki ɗauko min 100,000 nan in mai da mutane kuɗin su.
Baki da matsala Binta, ai kin rufa min asiri.
Yawwa.
Kin taimake ni. Ba komai.
To yanzu kin ga maganin nan. Shi yasa ma na riƙo shi a hannu kan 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 ban sako shi a jakata ba a samu matsala.
Mhm. Eh. Gaskiya ne.
Ya ce a zuba mata a ruwa ta sha, in ta sha shi kenan.
To shi kenan. Yanzu kina ji? Bari in je in ɗauko ruwan a bata. Dan ke za ki iya bata ta karɓa, amma ni na bata ba lallai ta sha ba.
Yau haka ta zama ƙwanƙwararriya wannan ya?
Ah, ai ta shahara, ai in gaya miki in kika yi mata magana yarinyar nan inda kika san za ta da keki.
Eh. Rabu da ita. Mu muka san kan tsiya, manta da ita.
Lallai kuwa.
Surfa mata wannan ta surɓe shi ta gani.
To, to shi kenan. Ana ji.
Ka mana iskancin banza tana wani dawowa doki. Take wuyarta.
Na'ima! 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 Ba ta nan ma. To ina ta je? Na'ima! Wai dama kina nan?
Ina nan tun ɗazu.
To ai ga anti Binta can tana ta jiran ki a falo. Eh mana, ta so mu tafi.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina. So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yaban kwana. So na da faɗi yana da daɗi.
Idan aka ce gwajin genotype ɗin nan bai yi daidai ba, ya za mu yi kenan?
To me abin tayar da hankali, me zai hana shi yin daidai? Ba wani abu da zai faru in Allah ya
To wai ni kam tunda ana gwajin genotype ɗin nan ne?
Da ba a yi gaskiya, a yanzu ne dai ake yi. To amma me matsalar? Ba fa wani abu ba ne, kawai gwaji ne da ci gaba ya zo. Yawanci kin san ana haifar yara da sikila. To idan aka samu rashin sa'a kina da AS, ni ma ina da AS, to in aka haɗa auren to result ɗin zai bayar da ɗan da za mu haifa mai sikila ne. Shi ne fa kawai, ba wata rashin lafiya ba ce ko wani abu. Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu ne zai faru ba. Kin ji?
Ni kam ko genotype ɗinmu ya zo ɗaya ko bai zo ɗaya ba, ba zan fasa auren ka ba sai dai idan kai ne ka ce ka fasa.
To a tunaninki me zai sa ma ya ƙi zuwa ɗaya? Saboda mu muka fi kowa rashin sa'a.
Ina mai tabbatar miki in Allah ya dama zai zo daidai yadda ake so. Ba wani abu da zai faru.
To idan kuma ya faru fa?
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni son ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciya ta, kin ji yar baba.
Ni tsoro nake ji, Haidar.
Kar a raba mu, kar a raba ma a kwana ɗaya. Kar a jikan mu, kar a jikan ma a rana.
Ba wani abu da zai faru wanda bai kamata ya faru ba in Allah ya yarda. Ki daina jin tsoron komai, kin ji?
Komai nau da komai da komai naukin sauya. Ga zuciyata da komai da komai kin sace.
Mabaruka, Mabaruka, na fi ki shiga tashin hankali. Mabaruka, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Sannan ko hakan ma ya faru, ko da wani abu ya faru ma, ni dai ina mai tabbatar miki daga ɓangare na hakan ba zai dakatar da auren mu ba. Yadda muka ƙudurta za a yi, in Allah ya yarda sai mun yi shi.
Haidar, ba wai ina tsoro a kanmu ba ne, ina tsoro ne akan iyayenmu da kuma 'yan uwanmu. Ba lallai su fuskanci abin da muke so su fuskanta ba.
Kwana ɗaya,
Haka.
Dukkanmu ba mu isa mu dakatar da ƙaddararmu ba, Haidar.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana.
Na.
Gashi sha.
Wannan ruwan menene?
Karɓi mana, za mu cuce ki ne?
Kuma sai na ga kamar magani.
Eh, magani ne.
Duka zan shanye?
Mira, me zaki da shi ne, Ima? Ba wanka fa zaki da shi ba, sha zaki. Karɓi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ke wannan aka zama ƙwaƙwararriya. Haka abin naki ya shahara ita azzara? Shi kenan. Ta lalata komai. A yo, wani haƙuri? Ai haƙuri ya zama dole, babban haƙuri kima kin san shi, Hajiya. To yawwa.
Komai nau da komai da komai naukin sauya. Ga zuciyata da komai da komai kin sace.
Salamu alaikum. Malam Haidar.
Barka da likita.
Na gajiya, afuwa fa.
Ba komai.
Na dan tsaya na dan bata muku lokaci.
Okay, an gama Alhamdulillah.
Ya gida, al'amura? Ya aiki? To kaga sakamakon naku. Ai to ku bari mana sai ka je gida sai ka gani.
Da mu gani a nan ɗin dai ba.
To babu laifi. To godiya nake. Na gode. Allah huta gajiya.
Mabaruka! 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 Mabaruka!
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, ɗaya, ɗaya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun.
Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.